Bisharori guda bakwai wanda suke ɗauke da a cikin wannan bidiyo namu dangane da mafarkin hula. Dangane da mafarkin hula, na ga wani ɗan uwa a comment section yayi mana tambaya akan mafarkin hula. Tun daga nan na ce to in Allah ya yarda aka samu lokaci za mu fitar da bayanan da malaman fassara suka yi akan mafarkin hula. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ita hula a cikin bacci, wato na farko girma ce kuma alfarma ce. Amma girman da alfarman bi ƙadari ƙimatiha, haka suka ce, wato gwargwadon ƙimar ta hular, gwargwadon girman, gwargwadon alfarman. Dan haka wato mutumin da aka sa mishi hula wata da ake ce mata taɓani ka ji hadisi, wata ƴar shamalalliyar hula, musamman a society mu na nan, da kuma wanda aka sa mishi zanna bukar, kuma zanna bukar ɗin suma iri-iri ne, masu huluna sun sani, akwai masu tsada, masu kuɗi. To idan aka sa mutum mai tsada irin wannan hulan 1,000 da hulan 10,000, to ba ɗaya ba, haka fassaran ba zai zama ɗaya ba. Haka ita kuma ta 20,000 da 10,000, fassaran ba zai zama ɗaya ba. Ina fata an fahimta. Wa hakaza wa hakaza, gwargwadon ƙimar hular, gwargwadon tsadanta, gwargwadon darajanta, gwargwadon wato girman da zaka samu da alfarmar da zaka samu. Sannan har ila yau takan yi nuni a bisa doguwar tafiya. Takan yi bishara a bisa mutum zai yi doguwar tafiya. Abu na uku kuma, takan yi bishara da samun shugabanci. Samun shugabanci, za a naɗa ka shugaba. Kamar yadda takan yi nuni a bisa samun alkhairai da amfanunuwa ta ɓangaren shugaba, shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko ɗan majalisa ko minista ko sarki. In kaga an sa maka hula, ko ka saka hula, to yakan iya yiwuwa wani amfani ake maka bishara zaka samu a wajen wa'innan masu muƙaman. Ta yiwu kai dama akwai wani da kake ta fafutukan kana so ka samu yayi maka wani abu ko ya maka ma alƙawari, to kake ta addu'a, kake ta addu'a akan sa, kan Allah ya sa yayi. To idan kaga kai mafarkin hula, to ka sha kurumin ka insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa hannu ne zai maka, za a maka wani abu, aiki zai sa maka, me zai maka. To in kaga haka, to in Allah ya yarda ana maka bishara da abun nan ya samu, Allah ya amsa addu'arka. To hulunan kala kala ne. Akwai hulunan mayaƙa, irin hula da ake sata in za a yaƙi, wanda suke kallon fina-finai irin na Turkiyya da shauransu, zaka ga irin wannan hulunan na yaƙi da ake. To wannan ita kuma ana gaya ma dafa'i ne, yayi kyau, dafa'in ka yayi kyau. Maƙiyanka zaka ci nasara a kansu. In kaga ka sa ta ko an sa maka ko an baka ita, to dafa'i yayi kyau kenan, ka gagara, zaka ci nasara kan maƙiyanka. To abunda ba a so shine hula tana kanka ta faɗi, ko kuma wani ya cire daga kanka ya jefan maka da ita. To wannan ba a son haka, dan zai iya bayuwa in aiki ne ake nuna aikin ka yana ƙarƙashin wato gargaɗi. Ko kuma wani mai gidanka da kake jin daɗin aiki da shi kake waye, to shima ana masa barazana da kawar da shi daga aikinsa, ko kuma wani damuwa. Saboda haka ala ayyi halin, mafarkin kaga an cire maka hula an yar, ko kai ko ta faɗi daga kanka, to wannan ba a so, gargaɗi ne. Kamar yadda na bakwai shine kaga tsohuwar hula daɗaɗɗiya, ko kuma wadda gata an yayyanka ta, ta yayyage, an yi kaca-kaca da ita, ace taka ce, to shima wannan ba a so, kaman damuwa ce, mutum.
Sai yayi addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.